Ko me kuka faɗi shine gaskiya. Ciwon da kuke ji ne, kamar yadda wani ya faɗi, ba a ba mutum kashi a hana shi kuka, sai ku faɗi. Akwai abun da za mu iya gyara, akwai wanda abun da mu da kanmu mun sani tun yanzu c'est pas facile. Parce que haraka, kun gani, na abi na jirgi da haraka na kuɗin mota yana son dogon nazari. Tunda duk cikin masu commission da masu jirgin ko da masu motocin, yawanci duka Nigerian ne. Ko normalement ai ya kamata a ce kuɗin ya yi ƙasa, ya ma hi da in ka je tasha za ka biya. Sai kuma ya zama, me yake da suna, mai tsada. Kuma mu duba mu gani mana, ai akwai problem cikin shi. Ya za a yi a ce mu ke contrôler kin komi, kuma abin ya yi tsada, ya yi komi tsada? Haka tsakaninmu ne. Wani ya ce akwai sharika da in ba ta yi ba yadda ya kamata mu mu hana ta. A kun ka kuje. In kuka ce kuka cire ticket ɗinta, ai ya ƙare. Kun gani? Amma abu ne yana so mu duba mu gani. In kuka ce a tsaye da sharika, babu wata da za ta yi, problème kin ya ƙara. Ko ana son, me yake da suna, ko menene, a zamna a duba, a yi réunion, a yi proposition wanda ya kamata. Wani abu mutum sai ya ce ni jirgi na ne, ga yanda nake yi, in kun ga dama ku zo, in kun ga dama ku zo, ba ruwan koko. Ya za ku ce?
Sai kallo.
Sai dai ka ce a na ɗauki hanya ko kuma ban iya zuwa ko kuma shikenan. Amma in ku kun zamna, kun yi, me yake da suna, dogon nazari tsakanin ku, kun ce wannan jirgin mun ma ɗaukar shi, kuka fasa, dole mutum ya komo ya gyara. Ba sharika ba, ba safara ba za ta zo ta ce mu kuma iya hana ma mutum ya yi. In yana da client dole ya tura ya tafi. Za mu dudduba duka wannan. Kuma insha Allah duk abin da ake iya gyarawa za mu gyara shi. Zan ba commissaire micro, shi ma da kanshi ya duba ya gani in akwai abin da zai ba ku réponse, sai ya bayyana muku.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Wanda ba su da lafiya, kamar wani hali ne ya kamata a samo musu zuwa gida? Saboda wani ɗan uwa ya ce kamar yanzu irin wannan in an rasa ya za a yi. Mun gane ko? Zuwan su gida, wane ne ya kamata a tunkara da wannan? A taƙaice dai abin da zan gaya muku shine, kamar cikin kowace ƙasa akwai abin da ake cewa Haut Conseil. Mun gane ko? Jaliya. To jaliya nan ɗaya daga cikin ayyukanta shine duk lokacin da aka samu ɗan Nijar, misali, yanzu nan mu ɗan Nijar ne mazauna Misrata, sai muka lura da cewa akwai wani ɗan uwanmu wanda bai da lafiya, kuma Allah galib bai da kowa. Kenan ya zai ya kai gida? Abu na farko yanda za mu yi shine sai tsakaninmu mu tattauna, wanda su wakilan mu su je su yi mashi ziyara, a samu a Nijar shi mutumin ina ne, ɗan ina ne. Mun gane ko? Yanzu tsakaninmu muna iya mu rufa ma kanmu asiri, wani ma bai ji ba, abin da muka tattara sai mu samu mu tura shi gida. Mun gane ko? Saboda lokacin da mun kai haka nan kin, abin da kawai za mu tambaya daga ambassade shine laissez-passer. Irin wannan kuma sau da yawa wallahi ambassade ba ta ma amsa kuɗi wanda ke cikin wannan larura. Mun gane ko? Bai da lafiya ga yanan kawai wakilan ku dai sun sani, kawai note dai ne sai a ma mai gida shi kenan, ba yana caka a cikin da. Saboda mutanen nan suna cikin larura. Kuma akwai waɗanda in ba su da lahiyan ma, in aka yi dai karewa da karo, ambassade kin ma take tura su. Mun gane ko? Ambassade kin ma take ƙoƙari. Yanzu ba jima ba an tura wani bawan Allah da ya dan samu taɓuwa. Kusan dai ku duka kun gan shi. Sai da aka kai shi can ma, 'yan gidansu ma suka ce ba ma shi ba ne. Kun gani? Kenan don haka kafin a tura yana da kyau sai a yi zama a tambaya shi mutumin ina ne a can gida, don in an tafi ya zama to an sa shi cikin hannu wanda yake amintaccen hannu. Akwai wanda suka yi bayani bisa kan komawa. Dattijo yana daga cikin wanda suka ba mu bayani. Yana da muhimmanci. Kuma kamar yadda ya faɗi, abu ne wanda yana ci mana tuwo a ƙwarya, fi sabilillah. Bai kamata a ce tun da tahiyar kai ne za ka yi ba, ko shi ma ya zama matsala. Bai kamata ba.
To wannan al'amari ne wanda kamar ba komai za mu fayyace a nan ba. Saboda ƙasar ga mu ma mun san yadda dai take. Mun gane ko? Amma kasancewa da mu duka mun ɗan lura dai cewa da mai gida da kanshi wani lokaci duka dai ɓangare biyu wanda suke nan dai ya samu ya tattauna da su. Kenan yanzu ya ne za a yi ƙoƙari a ƙara zama da su yankin nan, lokacin da mutum ya tashi ya tafi cikin aminci, wancan yanki kuma ya huce cikin aminci. To wannan mai gida yana bisa kan al'amarin. Sai dai yanzu menene aka samu cikin watan janvier? Sai aka yi wata attaque. Mun gane ko? Bakin iyaka. Sai aka ce an liƙe iyaka, kuma aka sanar da mutane cewa da an liƙe. To kaga a lokacin nan mutane ɗaya ɗaya ku sukan iya su ɗauki risk, su yi, me ake ce mishi, hawan ƙafo kawai su kai. Amma yanzu safara ita ai bai wata sai ta ce yanzu zan ba da takarda kawai ka take hawan ƙafon nan. Saboda ita déjà dole ne ta samu kyakkyawa, ta ba da kyakkyawar fuska ga mulkin da suka ce mata cewa da a yanzu an liƙe kuma a yi hattara. Mun gane ko? Me da yarda Allah, ina tabbatar muku ana buɗewa cikin taimakon Allah, kuma za a koma bisa kan wannan maudu'u ganin cewa da an samu sauƙi cikin yarda Allah. Saboda kamar yadda mai gida ya faɗi yanzu, ai akwai ƴan uwa wanda su sun yi bloqué ne can. Amma wallahi ƙoƙari an kai, an ka samu tambaya jirgi wanda zai zo ya ɗauke su ya kai su. Wai ba ina gaya muku ba don ku ga ko ambassade na aiki. Jiya dai kusan ƙarfe 1, ƙarfe 2 tare da mai gida muna échanger bisa kan cewa ya ne tafiyar nan tasu, akwai tabbatar da ta ko kuma babu tabbacin ta. Da ba a samu ta'khiri ba, da mai gida shi kaɗai zai zauwa. Ni da can zan tafiya wurin su. Saboda ya ce yana so a tayi a sa ido don abun ya tabbata a yi shi cikin tsari. Mun gane ko? Kenan wannan don mu san da cewa duka al'amuran da muka faɗi, wallahi abubuwan da damuwa ya zo. Wannan shine bayani bisa kan abin da ya shafi tambayar da tsofo ya yi lattijo wannan bisa kan abin da ya shafi hanya. Akwai 'yan kasuwa da su sun ɗan yi bayani bisa kan cewa ya kamata a ce sun samu tsari. To wannan tsari shine mai gida lokacin da ya zo ya zauna tare da 'yan kasuwa, bureau wanda yake can Trablus. Ya ce musu to ina takardunku da komi dai na biron ku, ku ga wasu ayyuka ne kuka ƙaddamar, kuma ku ga yanzu me kuke buƙata daga ambassade. To suna can suna yin nazari ta yadda in sun yi kuma za su sa reshen su na gaban Misirata da sauransu. Kuma ba a jima ba da minister kinmu ya zo na affaires étrangères, ya zauna da minister kinsu na kasuwanci. Mun gane ko? Tuna duk wannan hanyoyi ne ake bi a ga to yanzu ni ɗan Nijar mazaunin Trablus ina so in yi kasuwanci, wasu ƙa'idodi ne ya kamata, wasu sharuɗa ne ya kamata a ce in na yi respectan su, ina da dama ni ma dai in yi kasuwanci na cikin aminci. Mun gane ko? Saboda minister da ya zo ya yi rencontrer mutane da yawa. Yanzu bayan wannan abin da ya shafi kame-kame dai de façon générale shine abin da mutane suke ta bayani akan shi. Mai gida ya gai cewa da za mu zauna daga gobe har zuwa dimanche. Za a yi ta ganin abin gani hukumomi na nan. Kuma wannan magana ce wadda dole sai mun yi musu ita. Yaya mutanen mu za su tausaya musu? Kun ce mutanen kirki. Shi mutanen kirki kullum ana yi musu alfarma. Mun gane ko? Kenan ya zai zamanto wa'annan bayan Allah a yi musu alfarma. Kuma abin da ya shafi yanzu passport. Passport. Gida ya gaya muku cewa da kamar munan kamar yadda ake cewa ne, dambu ne yayi yawa. Kun gane ko? Fi sabilillahi. Amma kamar takriban abin da muka samu na passport, kamar abu ne wanda fok ya fice 500 da wani abu. Kun gane ko? Sun fice 500 da wani abu, abin da mu muka samu. A lokacin kuma akwai ƙasashen da wallahi su ba su ma samu. Saboda akwai wasu al'amura wanda suka shafi aikin hajji ne da sauransu da me in Allah ya yarda bayan sallah kuma za a samu wani wanda zai koma daga cikin ma'aikata na ambassade. Mai gida ya ce in ya tafi zai zauna tsawon abin da yake iya ɗauka don sai ya dawo da fasforin mutane. Mun gane ko? Voilà. Parce que ni ina gaya muku ne wannan dan dai ku ƙara fahimta ba dan in ce muku muna muku aiki ba. A aiki wannan wajibi ne, don shi aka aiko mu, in ba mu yi ba Allah zai tambaye mu. Parce que zuwa na na ƙarshe ne Niger wannan.
Lokacin da ni na dawo, sai na ce ma mai gida akwai wasu sauran fasfo. Wallahi magana da ya gaya mini ce da na gaya mishi da ya ce mini in zamana in ci gaba da zama har sai an ƙare sannan in zo da su. Kun gane ko? Eh, kenan in Allah ya wannan al'amari ana bisan shi. Yanzu abu na ƙarshe wanda wataƙila bisan shi ne zane ƙarewa shine kamar nasiha a gare mu duka, abin da ya shafi sifofi dai irin na mutanen kirki. Su Laraba suna da wani karin magana da suke cewa kamar kima ta icce shine 'ya'yan da yake bayarwa ko? To shi kuma ɗan adam kiman shi shine a same shi da sifofi irin na mutanen kirki. Saboda mu dukan mu dai musulmi ne, in ka diba ko cikin Qur'ani duka Allah in yana magana abin da yake siffanta musulmi da shi shine siffofin na irin na mutanen kirki. Zaka ji ya ce wa kunu ma'as sadiqin inna Allaha yuhibbu sabirin. Mun gane ko? Eh, muttaqin, masu tsoron Allah, masu haƙuri, masu kaza, masu kaza. Kenan wannan yana gwada cewa mu yi ƙoƙari wannan sifofi irin na mutanen kirki, mu yi ƙoƙari mu riko da su, 'yan uwa. Yanzu bayan wannan, abu na biyu shine kamar yadda mai gida ya faɗa mana cewa da yanzu ƙasar mu tana cikin wani yanayi, muna ji ana zancen mobilisation générale ko? Kun ga wannan wani al'amari ne wanda ana so kamar yadda ku kuke cewa fa kuna shirye. Mun gane ko? To wannan shiri ya zama to cikin kanuwanmu, wallahi muna shirye. Cikin zukatanmu muna shirye. Saboda yau duk abubuwan da ake ƙoƙari a kulla muna.